An yi tsinkayen cewar cin zarafin 'ya'ya mata da ƙananan yara yana da matuƙar illata ƙwaƙwalwarsu. An yi hasashen ne a yayin taron rana guda da aka gudanar akan cin zarafin mata da ƙananan yara a tsohuwar Jami'ar Bayero ta nan Kano. Abokiyar aiki Hawa Umar Tela ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A taƙaice, abin da nake so in ce shine, yawanci in ana maganar cin zarafi tsakanin ma'aurata, musamman cin zarafi da miji zai yi ko akan matar shi, cewa matsalolin da yake haifarwa bai tsaya kan ita matar kawai ba, zai shafi iyalin gaba ɗaya. Sannan kuma in ana samun gidaje da yawa da suke samun matsaloli irin wannan, to za mu ga cewa ita kanta al'umma za ta zama ta taɓu, ko kuma za a samu matsaloli da yawa a al'umma. Shi yasa na yi kira ga cewa lallai ya kamata in ana so a zauna lafiya, lallai a koma ga tsari na addini, yanda Allah ya ce rayuwar aure ya kamata ya zama, ko kuma zamantakewa tsakanin ma'aurata ya kamata ya zama.
Mahallin da aka fito, a misali kaga ana yi ko kuma ana ganin waɗanda suke yi ɗin ba wani abu ba ne, kamar ya zama normal abu, ko kuma wasu mutanen su kuma factors ɗinsu, a misali zamantakewar ba daɗi, ko kuma mutanen da kusan a misali za ka iya cewa ba su da yanda za su sarrafa fushi, a misali in ya taso ba za su iya sarrafa shi su yi abin da ya kamata da shi ba, sai su huce akan na kusa da su, wuce yawanci shine tsakanin kamar mata ɗin da miji.